أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟
Na'am.
إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Na'am.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
Na'am.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Allah ya albarka. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdi Allah wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, za ka iya kwatanta wanda ya san cewa abin da aka saukar maka daga wurin Ubangijinka gaskiya ne da shi da makaho da bai san haka ba za su zama iri ɗaya? Inna ma ya tazakaru ulul albab, ba kowa yake wa'aztuwa ba sai ma'abota hankula. Waɗannan masu hankali su ne alladhina yufuna bi ahdillah, waɗanda suke cika alkawarin Allah, wala yanquduna al-mithaq, kuma ba sa warware alƙawarin, kuma ba sa warware alkawarin. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ne kuma waɗanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. Wa yakhshawna rabbahum, kuma su ne masu jin tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su alhisab, kuma su ne waɗanda suke jin tsoron mummunan hisabi. Wa yakhafuna su walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, kuma su ne waɗanda suka yi haƙuri domin neman yardar ubangijinsu. Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus sala, kuma suka tsaida sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar daga abin da muka azurta su da su, suka cire haƙƙin Allah na wajibi sirran wa alaniya, sannan suka ba da taimako daga dukiyoyinsu a bayyane da kuma a ɓoye, ko a ɓoye da kuma a bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna tunkuɗe, suna ingije mummuna da kyakkyawa. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ula'ika lahum uqubad dar, waɗannan su ne suke da kyakkyawar, su ne suke da gidan makoma. Allah Maɗaukakin sarki ya fara jera siffofin nagartattun mutanen da suka dace da alladhina stajabu li rabbihim, waɗanda suka amsa kiran Ubangiji. Sai Allah ce daga cikin siffofinsu su ne ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, yaqini akan cewa duk abin da aka saukar maka daga Ubangijinka gaskiya ne. Allah ya ce wanda ya yarda da wannan kamar huwa a'ma zai zama daidai da wanda yake makahu. Inna ma yatazakkaru ulul albab. Allah ce iyakan masu wa'aztuwa su ne masu hankali. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma, tambaya Allah yake yi na bambanci tsakanin positive da negative. Positive na sanin Allah da yaƙinin yarda da shi da abin da ya saukar. Negative na rashin yarda da haka da rashin sanin komai a kai.
Da kaji a baya can Allah ya ce qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi dhulumatu wan nur. Kusan Allah ya tambaya akan makaho da mai gani. Nan ma kuma Allah ya ce kaman huwa a'ma, kamar wanda yake makaho. Ku fahimta da kyau, makanta da Allah yake magana anan ba makanta na rashin ganin ido bane. Duk inda kaga a cikin Alƙur'ani Allah ya yi magana akan makanta irin wannan, ba wai wanda ya rasa idon da yake gani da shi ba. Saboda wannan ba kaskanci ba ne a addini. Kaskanci shine rashin ganin gaskiya. Makahon da yake mumini ne yana hango gaskiya, wannan mai gani ne, ba makaho ba ne. Asalin makaho shine wanda suka zama summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Su ne kuramen da ba sa jin gaskiya, makafin da ba sa ganin gaskiya, bebayen da ba sa faɗar gaskiya. Waɗannan su ne la yarji'un, wannan su ne ba za su taɓa dawowa ba, sun tafi cikin ɓata kenan. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce fa innaha la ta'mal absar. In ka ji an ce makaho ko rashin gani, ba fa ana nufi rashin gani na ido bane, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, makantar zuciya ake nufi. Zuciyar da take cikin ƙirji ta makance, mutum ya kasa ganin gaskiya, ya kasa hango gaskiya, ya kasa karɓar gaskiya, ya kasa yarda da gaskiya, ya kasa aiki da gaskiya. Wannan shine a'mal basira, wato wanda basirarsa ta makance, ba idonsa ya makance ba. Kuna fahimta da kyau? Don haka da Allah ya ce kaman huwa a'ma, yana nufi kaman huwa a'mal basira, ba kaman huwa a'mal basar ba. Rashin gani na ido wannan ba ta waya bace. Wani lokaci rashin gani na ido ma yana iya zama ɗaukaka ce da daraja a wurin mutum. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin mutanen da yake girmamawa akwai makaho Abdullahi ibn Ummi Maktum ko Amr ibn Ummi Maktum, wanda a kansa ne Allah ya saukar da abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Makaho ne zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya imani don kansa. Shi kuma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganawa da wasu manya-manyan mutane, sai bai saurare shi ba. Wannan abun ya sa Allah maɗaukakin sarki ya tsawatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kar ya sake haka. Da wannan dalilin yasa duk lokacin da ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya karɓe shi, sai zaunar da shi akan shimfiɗarsa, sai ce marhaban billazi atabani fihi rabbi, maraba da mutumin da Allah ya mun faɗa a kansa. Kaga makaho ne. Sannan ko cikin annabawa akwai wanda ya taɓa makancewa, shine Annabi Yaqubu alaihi salam. Kaga inda a ce makancewa kaskanci ne, da ba za a sa wani annabi yayi ba, sannan da ba za a sa cikin sahabbai masu daraja su yi ba. Abdullahi ibn Abbas kafin ya rasu sai da ya makance. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masa, ya ce zaka makance, saboda ya taba zuwa ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mala'ika Jibrilu, kuma ya ganshi a siffan maciji. Ka ganshi na ganshi, ka ganshi na ganshi, sai ya ce to zaka makance. Kuma sai da ya makance daga baya. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke makafi da ba sa gani, dukkan su bai rage musu komi ba. Kai, Abdullahi ibn Ummi Maktum an taɓa bashi deputy gwamna ma, ba ma deputy ba ma, aka bashi acting governor ma a Madina. Shi ya riƙe Madina idan za a je yaƙi. Don haka Abdullahi ibn don haka makanta da ake magana a nan ita ce makanta ta wato a'mal basira, ba a'mal basar ba, wanda baya da basirar da zai gane gaskiya. Kuna fahimta?